Barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa, labaran Kannywood. Dalilin da yasa aka cire Salma ɗiyar gwamna a shirin Kwana 90. Mai sauraro, kada ka manta, labarin kai tsaye na zuwar muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Wani abu da yake ɗaurewa masu bibiyar shirin mai dogon zango, wato Kwana 90, kai shine zare Salma ɗiyar tsohon gwamna Bawa Mai Kada. Daraktan shirin Salisu T. Balarabe ya bayyana ainihin abin da ya sa, wato ya bayyana ainihin abin da ya sa suka cire jarumar daga cikin shirin na zango na shida. Ya ce Salma da kanta ta ce ba za ta ci gaba da fitowa a shirin ba saboda wani abu da ta alakanta shi da mahaifanta. Kano. Mai ba da umarni a shirin mai dogon zango Kwana 90, Salisu T. Balarabe, ya bayyana dalilin zare jaruma a cikin shiri Maryuda Yusuf, wacce aka fi sani da Salma Kwana 90. Wato kamar yadda jaridar Daily Trust ta ce, Salma da ke taka rawar diyar tsohon gwamnan jihar Alfawa a cikin shirin Bawa Mai Kada ta shahara bisa matsayin da ta fito da halayyarta a shirin. Jarumar tana yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa na iyayenta, kuma tana soyayya da Sabi, wanda suka ɗauka a matsayin maƙiyinsu, duk a cikin shirin Kwana 90. Sai dai masu kallon shirin sun nuna matuƙar mamakin su kasancewar ba su ga jarumar ba a zango na 60, wanda a baya-bayan nan tashar Arewa 24 ta fara haskawa. Shin kana da wani labari ko kuma abin da yake faruwa a unguwanninku da kuke so a yaɗa muku shi a duniya? Za ku iya turo mana saƙo a puupwork7@gmail.com. Za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi a duniya. Me yasa suka cire Salma? Da yake zantawa da BBC Hausa ranar Lahadi, daraktan shirin, wanda shine shugaban sashen wasan kwaikwayo na Arewa 24, ya ce ya zama wajibi su cire ta saboda uzurin da jarumar ta bayar. Ya ce a tsarin tashar Arewa 24, lokacin da za a ɗauki wani zango, akan sanar da jaruman shirin cewa an saka ranar ci gaba da ɗaukar wani zangon, waɗanda sukan ba da uzuri cewa ba za su samu damar yi ba saboda karatu ko wani abu. Yayin da muka tuntuɓi Salma kan ɗaukar shirin Kwana 90 zango na shida, ta faɗa mana ba za ta samu damar yi ba. Mun nemi ta faɗa mana dalili, amma sai ta ce yana da alaƙa da iyayenta kuma ba lallai ba ne ta iya bayyana mana. Ƙalubale da nasarorin da muka samu a Kwana 90. A cewar Balarabe, ya sha fama da ƙalubale kala daban-daban tun bayan fara nuna shirin, musamman daga 'yan siyasa da jami'an gwamnati, inda suke tunani da su ake. Da daman 'yan siyasa sun yi tunani wato wata manaƙisa muke shirya musu ko muna ƙoƙarin nuna abin da suke aikatawa ne, duk da ba gaskiya ba ne. Amma mu manufarmu shine mu wayar da kan al'umma kan shugabanci da kuma hanyoyin shawo kan cin hanci, musamman a ɓangaren ilimi, lafiya da wutar lantarki. Daga baya mutane sun fahimce mu, domin yanzu shirin ya canza tunanin mutane, suna ganin ba wai gwamnati ce kaɗai za ta warware mana matsalolinmu ba. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook ka je kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing. Idan kuma a YouTube ka je kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.